Babu ko shakka muna gaya wa shugabannin Najeriya, wallahi idan ba ku daina zalunci ba, abin da ya faru a Nepal zai faru a Najeriya ko wanda ya fi shi muni. Wannan ita ce gaskiya. Duk da cewa mu musulmi ne, mafi yawan mutanen Najeriya mu musulmi ne, kuma zanga-zanga irin wannan haramun ce a musulunci, kuma ba ta halatta ta kowace fuska, don mutane ransu zai ɓaci, ba mu fasa faɗi. Inda ya halatta sai mu ce ya halatta, amma tun da bata halatta ba, zanga-zangar haramun ce, to haramun ce. Jama'a muna ganewa? Mu a wurinmu musulmi abin da manzon Allah ya faɗa mana, annabi ya ce bayan na rasu za ku ga son zuciya da son kai da ainihin fifita kai daga ni sai iyalina, families and friends, za ku ga son zuciya. Sahabbai suka ce ba ma yaƙe su bayan Rasulullah. Annabi ya ce ku yi haƙuri. To tunda annabi ya ce mu yi haƙuri, mun haƙura. Ana ganewa? Wane ne ya ce mu yi haƙuri? Annabi Muhammad. Idan kai masoyin manzan Allah ne na gaskiya, annabi ya ce ka yi haƙuri, me ya kamata ka yi? Ka yi haƙurin. Saboda zanga-zangar da ake yi tana kaiwa ga ɓarna, ba ta kawo gyara. Yanzu dai an ƙona gidan shugaban ƙasa, Allah kaɗai ya san dukiyar da aka rasa. An ƙona majalisa, an yi kace-kace da ita, ana ma kan ƙone-ƙone. Mafiya yawan wurare masu muhimmanci a ƙasar duk an ƙona su. An yi wa gari kaca-kaca, an kashe mutane, an yi ɓarna, al'amura sun ɓaci. Wannan abin ya sa annabi ya hango ya ce mu yi haƙuri. Kuna gani a ƙasar nan aka zo aka yi wata ƙwarya-ƙwarya zanga-zanga a nan arewa a Kano. Profeso Isa Ali Pantami ya yi wa arewacin Najeriya wata cibiya ta matasa ta koyon kwamfuta. An zuba ɗaruruwan kwamfuta, ɗaruruwa, an kashe biliyoyin kuɗi. Rana ɗaya matasa suka yi kaca-kaca da wannan wurin. Yanzu ba wurin, 'yan kudu nasu yana nan lafiya kuma suna ci gaba da koyo, yaran suna karatu. Mu kuma wasu mutane sun zuga matasa an ƙona tamu, an sace abin da aka sace, yanzu wurin ba shi. Gaba muka yi ko baya muka yi? Shi yasa annabi ya ce ku yi me? Ku yi haƙuri. Don haka wasu na yin kiraye-kiraye cewa Najeriya a fito a yi zanga-zanga irin nan Nepal. Mu musulmai ne, duk abin da za mu yi sai mun tuntuɓi Alƙur'ani, sai mun tuntuɓi sunnar Annabi Muhammad. Wallahi ba matsorata ba ne mu, kuma ba tsoro muke ba yaƙi ma a yi shi. Amma tun da annabi ya ce kada ku yi fatan me yaƙi, annabi ya ce la tatamannaw liqa al'adu. Idan annabi ya faɗa abu, ka tsaya kan na annabi, ko da kai bai maka daɗi ba. Yau idan aka shiga zanga-zanga, ƙasa ta yamutse, al'amura suka ɓaci, ɗanka ma sai ka nemai ina yake ba za ka gan shi ba. Matar ma, to garuruwa nawa suka yi zanga-zanga, suka tada yaƙin cikin gida, ƙasar ta watse gaba ɗaya, wani rabon shi da iyayensa kenan har abada, wani rabonsa da danginsa kenan har abada. Don haka muna kira gare ku matasa, ba ku jin daɗin abin da muke faɗi, amma wallahi, wallahi billahi wannan ita ce iya gaskiyarmu. Babu wanda ya sa mu mu gaya muku haka, wallahi al'azim. Wannan ita ce iya fahimtar mu da addini, shi yasa muke faɗa muku cewa irin abin da yake faruwa a Nepal ba alheri ba ne ya faru a Najeriya. Kada wanda ya yi fatan faruwarsa, bare ma ya yi kira cewa a zo a yi shi. Allah ka tsare ƙasanmu daga fitina. Su ma fitinar da suka faɗa Allah ka kawo musu sauƙi. Mu kuma Allah ka tsare ƙasarmu da ainihin faɗawa cikin fitina. Abu na uku da nake so in magana kan shi, ƙila ba lalle ba ne nan musamman yake tafiya. Akwai wani abu da ya fito na wani clip da yake yawo na wasu Yahudawa da suka ce duniya mutane sun yi yawa, ana so a rage mutum biliyan 3 a duniya, bi ma'ana a kashe mutane biliyan 3. Idan ka ga duniya an yawa, ka fara kashe kanka, sai ka rage kanka ko? Amma ka ce a rage wasu, ai kaga san rai ne wannan. To yanzu ya za a yi? Shine ake cinno mana yaƙi. To yanzu ya kai an kawo mana iri. Kun san iri ko? Irin noma, in ka shuka a gonanka sai ya shekara 20 gona bata sake amfani ba. Wani mugun iri ne, duk abin da za a yi za ka gan shi kaɓa-kaɓa nan da nan ya girma. To.
To mun ji cewa gwamnatin Najeriya ta karɓi wannan mummunan iri. Muna kira ga gwamnati cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Muna kallon ku. Kar ku ɗauko abin da za ku kashe al'umma da shi. Mu 'yan arewa, duk wanda ya kashe noma to mu ya kashe. Duk wanda ya kashe kiwo mu ya kashe. Kuma wannan abin da guba ne, ba abinci ba ne kaɗai, guba ne, idan an ci bayan wasu shekaru ana mutuwa. Muna kira ga gwamnati ta bar mu ci gaba da nomanmu na gargajiya, dawa da muka saba, masara da muka saba, shinkafanmu da muka saba. Wannan mummunan abu da gwamnati ta ɗauko mun sani, ba ma so kuma ba mu yarda da shi ba. Idan gwamnati ta ji shawara ta janye wannan iri da ta karɓo daga maƙiyanmu, fa biha wa ni'mat. Idan ko gwamnati bata ji shawara ta janye ba, to wannan zai sa mu rintsa idanunmu mu zo mu yi kira ga al'umma su yi faɗa da wannan abin, don da a ishe ka a ɗaki a kashe ka gara ka fito a kashe ka. Ko ba haka ba? Tunda dai abun ya koma tsananin son zuciya. Amma dai da farko muna farawa ne da nasiha da jan hankali cewa gwamnati ta san mun sani, waɗanda suke wannan abin su san mun sani, mu ba ƙauyawa ba ne, mu ba gidadawa ba ne, mu ba jahilai ba ne. Kowa cikinmu da iliminsa gwargwado da karatunsa, kuma muna kallon abin da ake, da fatan za a kiyaye a gyara. Allah ya ba da ikon kiyayewa. Don haka mu ci gaba da yin addu'a. Duk wanda yake neman mu da sharri da wata fitina, mu ba mu san shi ba, amma Allah ya san shi. Muna roƙon Allah ya mana maganinsa. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya cikin aminci. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya cikin aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya. Idan ƴan uwa ba su mance ba, muna kan tarihin wannan sahabi At-Tufailu ibn Amr, wanda shugaba ne a cikin mutanensa, ko? Mun tsaya ne shafi na 31. At-Tufailu ɗaya ne daga cikin shugabanni a cikin mutanensa, wanda ya zo garin Makka, mutanen Makka suka kai mai gulmace-gulmace, wanda wannan ɗabi'a ce ta mutane. Idan wani ya riga ni zuwa wurinka ya zage ni, in ba Allah ya wanke ni ba haka za ka yi ta kallo na. Musamman yanzu wannan zamani ne da ake son gulma, ko? Babu aya, babu hadisi, babu dalili, wani ya zo wajenka ya soki wani, ya ci mutuncinsa, ya fente shi, ka hau kai ka zauna, kai ka ce ba ma karanta Qur'ani. Wanda Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk wanda ka gani yana tafiya a hanya mutumin kirki ne, sai idan akasin haka ya bayyana. In wani ya zo ma da labari, ai wani mashayi ne, ai wani kaza ne, Allah ya ce ku yi me? Ku yi bincike. Jama'a muna ganewa? Amma muna yi da yawan mu ba ma yi. To Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wannan shine abin da aka yi wa Tufailu, aka zo wajen shi aka ainihin soki manzan Allah, aka yi wa annabi sharri, aka faɗi maganganu akan annabi cewa annabi yana raba kan mutane, annabi yana raba ɗa da uwa, yana raba ɗa da uba, annabi yana raba ɗan uwa da ɗan uwa, kai yana ma raba mata da miji. Wannan shine sukar da aka kai mishi. Daga ƙarshe dai Allah ya sa ya ji wani ɓangare na zancen manzon Allah, kuma ya zo wajen annabi ya musulunta, ko? To za mu ci gaba yanzu daga fakara ta ƙarshe. Qala Tufailu, nan ne ko? Tufailu ya ce thumma aqamtu fi Makkata zamanan ta'allamtu fihi umur al-islam. Haka ne ko? Sannan na zauna a garin Makka na wani tsawon lokaci na koyi musulunci. Ashe ba a musulunci sai an yi mai, sai an koya. Matasa kuna ji? Yace na zauna a Makka bayan ya musulunta. Ba daidai ba ne abin da ake yi, da zaran fasto ya musulunta sai a kai shi mimbari ya fara wa'azi. A matsayin shi na fasto ya musulunta, a wancan addinin mai ilimi ne, amma a nan jahili ne. Don haka dole ya zauna yi karatu mai musulunci. Bai yiwuwa kawai daga fasto ya musulunta a kawo shi masallaci ya kama jawabi. To me zai faɗa? Me ya sani game da musulunci? Wannan kuskure ne. Kaga yanzu wannan ai ya musulunta ne. Yace sai na zauna a Makka na koyi musulunci a ilimi. Mafi yawan mutane abin da yake cutar da su, suke fadawa bid'a, suke fadawa shirka da son zuciya, wallahi rashin ilimi ne. Idan aka samu malamin da baya tsoron Allah, Ya ɗora mutum akan abin da ba addini ba, sai ka ga mutum ya bar addinin ya koma yana wani abu daban. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa. Yace na koyi musulunci, wa hafiztu fihi ma tayassara li min alqur'ani. Na haddace abin da ya sawwaka na Qur'ani. Ko kana da shekaru zaka iya hadda. A nan masallacin ban ga mutum ɗaya da ya wuce hadda Qur'ani ba. Duka muna iya yi. Yace na haddace abin da Allah ya sawwaka min na alqur'ani. Walamma asamtu ala al'audati ila qaumi. A lokacin da na himmatu zan koma wajen mutane na, zai koma ina? Zai koma garin su ko? To ya ce lokacin da na himmantu zan koma garin mu, qultu, sai na ce, ya Rasulullah, na ce ya ma'aikin Allah. Ba a cewa ya Muhammadu, kuskure ne, ba a kiran annabi haka, ko Allah ba ya kiran shi haka. Wani rashin kunya ne dai idan mutum ya lalace. Bayan Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Allah ce kar ku sanya kiran annabi a tsakaninku kamar yadda kuke kiran juna. Ka kira wancan Audi ko Tanko, ka kira wancan kaza Abubakar ko Yusuf. Ba ka zuwa ka cewa annabi ka ce Muhammadu, baiwa. Kai Saubana ma a cikin hadisin Muslim, hadisi na 315, wani ba Yahuda da ya zo ya ce ya Muhammad, ya ce fa dafa'atuhu dafa'atan, sai na bangaje shi, na ingije shi wani irin angajewa, ya tafi taga taga zai faɗi. Ya ɗago ce me yasa kake ture ni? Ya ce to saurari karatun, ala taqulu ya Rasulullah, ba za ka ce ya manzan Allah ba, sai ka ce ya Muhammad. Ashe sahabbai suna kishi a cewa annabi me ya Muhammad, sai dai a ce me ya Rasulullah, ko a ce mishi ya Nabiyallah. Wannan shine ladabin da ake yi. Yace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni mru'un muta'un fi ashirati, ni mutum ne da ake min da'a a cikin me, a cikin kabilata. Wa ana raji'un ilaihim wa da'ihim ila al-islam. Yanzu zan koma alherin da na samu na musulunci, zan koma in dosana wa mutane na, zan koya musu musulunci, zan kira su zuwa ga musulunci. Yanzu abin da nake so ya Rasulullah, fada'ullaha an yaj'ala li ayatan takunu li aunan fima ad'uhum ilayhi. Ya Rasulullah, kamun addu'a, ka sanya mun wata aya wadda za ta zama taimako a gare ni cikin abin da zan kira su na musulunci. Ko mai wa'azi wallahi baya iya cin nasara sai ya samu taimakon Allah. Ana gane ba? Idan Allah ya shiga cikin lamarinka, kai ko da matarka za ka yi wa'azi, kana wa'azi tana ma kallon uku kwabo. Kuna ganewa? Tana ganin wani kamfen ma kake yi. In Allah bai taimake ka ba za ta karɓa ba. Wani da ya gama matar shi wa'azi, ta ce ya kuke da gumi? Wai gumi ne ko da yaushe bai da aiki sai wa'azi. Ya kuke da gumi? Ka gani? Kuma daga nasiha. Yauwa, kuma kaga ai ba za ka ce mata dangin shaidan ba, bai yiwa. Ba a cewa mata haka, iyayenmu. Amma dai ka san shaidan ne yana da tasiri.